وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان محتالا فخورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala isa ki dawa da mu a wannan masallaci a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya muna buɗe cikin abin da muke karantawa. Yau muna 15 ga watan Ramadan, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan Maris, miladiya ta Nabi Isa da Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2024. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Jiya mun kwana da karatunmu a aya ta 34. A tun shekaran jiya muna bayani dangane da matsayin maza a wurin mata da kuma bayani game da mace ta gari da Allah zai azurta mutum da ita, wadda Allah ya ba mu siffata ya ce mace ce mai mace ta gari mace ce mai yawan biyayya zuwa ga mijinta, kuma tana kiyaye kanta ta kuma kiyaye dukiyar mijinta. Sai kuma Allah ya ba mu labarin matan da suke iya siffantuwa da mummunan ɗabi'a ta taurin kai da ɗaukar kai da tsaurin kai ga mazajensu, ya kuma shiryar da mu hanyar da za mu bi domin gyara wannan taurin kan nasu, cewa a yi musu wa'azi su ji tsoron Allah su daina, su ci gaba da biyayya zuwa ga mazajensu. Idan wannan wa'azin ya yi amfani, walillahi alhamd. In kuma ba samu ya yi amfani ba, ta bijire ma wa'azin mai wa'azi, wa'azin mijinta, sai a je zuwa mataki na biyu, shine a ƙaurace mata, ko dai a ƙaurace mata daga wurin kwanciya, ko kuma a ƙaurace mata ta hanyar mu'amala da magana da ita. In an samu wannan mataki ya yi amfani, to walillahi alhamd. In kuma har yanzu matakin ƙauracewa bai yi amfani ba, sai a je zuwa ga mataki na gaba na ƙarshe, shine a bata kashi, wato a ladabtar da ita kenan ta hanyar bugunta, amma bugun kare ya zamo mai aibata wato wata ma'ana tata. To zai yi duk abi waɗannan matakai, amma kuma ba a samu nasara ba. Matsalarsu ta kasa siffantuwa a cikin gidansu, ƙila sai ta kai waje, ƙila sai an gaya ma wani mutum mai kima daga cikin mutanen da suke tare da su, wani shugaba ko magabacinsu ko malami ko limami, kamar yadda muke a tamun al'ada. To a daidai wannan lokacin in sun ka sanar da matsalarsu ga wani mutum wanda yake sananne kuma wanda ake ganin ƙimarsa, To shi ko yanzu ga hanyar da zai bi domin ya silwanta wannan matsala da take gudana tsakanin waɗannan ma'aurata. Shine Allah ya ambata mana ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Na'am. Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, ku magabata idan kun ji tsoron wato saɓani tsakanin ma'auratan nan guda biyu, fab'athu hakaman, to ku yi ƙoƙarin tayar da wani mutum mai hukunci min ahlihi, daga dangin mijin, wa hakaman, da wani mutum mai hukunci min ahliha, daga dangin matar. In yurida islahan, idan waɗannan masu hukuncin guda biyu suna nuhin yin sulhu, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai iya datawa a tsakaninsu, wato a fahimci juna a ci gaba da zama. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance aliman, mai tsananin sani, khabiran, mai ba da labarin abin da yake ɓoye. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin an kai wani mataki na rikici tsakanin ma'aurata, wanda wannan rikici ya ƙetare gidansu zai kai zuwa ga waje. To a daidai wannan lokacin abin da ake buƙata wato a yi ƙoƙarin lallashin wannan alaƙa kada ta samu matsala. Don lokacin da aka yi aure, to abin da ya kamata a ce ana iya ƙoƙari domin wannan alaƙar ta aure ta ɗore. To daidai wannan lokacin wato sai a samu masu hukunci guda biyu daga ɓangaren matar kamar yadda muka ambata da kuma ɓangaren mijin, su zauna, za a iya samun daidaito a tsakani insha Allah. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ambata muna hali na farko, inji Ibn Kasirin, wato na taurin kai daga matar. To yanzu ya ambata muna hali na biyu, shine idan taurin kan duka daga maza, daga ma'auratan ne guda biyu, shi mijin ya ƙi, ita ma matar ta ƙi, sun kasa samun daidai a to tsakaninsu. Malaman fiqh suke cewa idza waqa shiqaqu baina zawjaini, in an samu rashin jituwa tsakanin ma'aurata guda biyu, sun kasa fahimtar juna, kullun suna cikin rikici a gidansu, to abin da ya kamata askanahum alhakimu, a samu wani magabaci ya zaunar da su, yanzu rufi amrihima, ya tsaya yayi nazari dangane da lamarinsu, wa yamna az-zalimu minhuma min az-zulmi. In an samu ɗaya daga cikinsu yana zaluntar ɗayan, to shi wanda yake zaluncin sai a hana shi wannan zalunci. Wannan shine abin da ake buƙata tashin farko, a samu wani wanda ake jin magana sa unguwa kamar irin dattawanmu ko malamanmu, sai a faɗa musu cewa akwai matsala tsakanin wane da wanci, ko ita ta zo ta faɗi da kanta ko shi ya faɗi, domin a samu a daidaita a tsakaninsu. Alhamdulillah, wato kusan sai in ce irin wannan tana gudana a cikin zamantakewanmu. Za ka ga mafi yawancin matasa da sauran al'umma suna girmama magabatanmu, a dattawa da kuma malamai da limammai. Ana yawan kawo musu irin waɗannan ƙararraki kayan a kai zuwa ga hukuma wadda hukunci take yi. To su za ka ga sun zauna sun yi sulhu, kuma sau da dama akan dace. Sai malam yake cewa idan an zo an gabatar da matsalar wasu ma'aurata a gaban wani wanda yake da cizo ko shugaba ko malami, sai ƙoƙarin daidaitawa tsakaninsu aka samu daidaito, gayu suka ce an wuce wuri. To amma fa in tafaqama amruhuma, idan lamarin na ma'auratan ya wuce iyaka, abin yayi tauri, to wa qalat khusumatuhuma, jayayyarsu ta yi yawa, to a daidai wannan lokacin sai a je zuwa ga wannan mataki da Ubangiji yake tsara muna. Shine ma'anar ba'asal hakimu, shi wannan wanda an ka kawo ma karar yayi ƙoƙarin tayar da Wato thiqatan, wani amintacce, min ahlil mar'ati, daga dangin matar, ce a je a kirawo wani nata, liwalinta ko kuma wanda ake gani da hankali a cikin mutanenta. A wathiqatan kuma sai ya aika a je a samu wani amintacce min qaumin rajuli, daga dangin shi mijin, sai a zauna a yi zama, liyajtami'a fa yanzura fi amrihima, su zauna a wuri ɗaya su tsaya su yi nazarin al'amarin waɗannan ma'aurata. Wa yaf'ala ma fihi maslaha, sai su yi iya ƙoƙarin su wajen yin abin da akwai daidaito da maslaha da fa'ida tsakanin waɗannan ma'aurata guda biyu, mimma yarayanihi min at-tafriqi aw at-tawfiq. Idan suka zauna, wato kowa ya karanto, mijin ya karanto, na matan ma ta karanto, aka iya gano inda matsalar take, to sai a yi ƙoƙarin yin sulhu tsakaninsu da kuma haɗa kansu su koma gidajensu. In kuma abin ya ci tura, lalle sai dai a rabu, to su waɗannan dai walliwalan ko kuma masu hukuncin, to sai su yi ƙoƙarin wato ainihin raba su. Amma dai ita shari'a kullum abin da take kira a dai haɗa hankali, a haɗa hankulansu su zauna lahiya, su ci gaba da renon iyalinsu in suna da iyali, in ba iyali a ci gaba da zama tare domin a samar da iyali na gari. Don haka Allah ya ce in yurida islahan, in waɗannan masu hukuncin biyu, masu sulhun guda biyu suna nufin gyara, haka mafi yawancin malaman tafsiri suka ce, amma akwai waɗanda suka ce in su ma'auratan suna nufin gyara, to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai daidaita tsakaninsu. Domin Allah madaukakin sarki yana aiki da iradarka, me ka kudurta a zuciya, me kake nufi. Idan manufarka ta zamo tagari, sai Allah ya tumaye maka. Sau da dama Allah yana wannan, ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin da su suka zame suka karkace, sai Allah ya karkatar da zukata. Ashe kaga kai kake farawa, sai Allah ya tumaye ma. Wajen harkar shari'a ya ce walladhina hatadaw zadahum hudan, masu neman shari'a sai Allah ya ƙara musu shari'a. Don haka waɗannan masu yin sulhu tsakanin ma'auratan da suke jidali a tsakaninsu, idan suna nufin gyara da daidaito, wato Allah zai taimake su a gyara. Ibn Abbas yake cewa amara Allahu azza wa jalla an yab'athu rajulan salihan min ahli ar-rajul. Yana ƙara fassara mana ma'anar wannan aya wadda tuni mun fassara ta. Wato Allah ya yi umarni a tayar da wani mutum nagari daga dangin mijin, wa rajulan min ahlil mar'a, ita ma matar a tayar da wani mutum daga danginta. Namiji aka ce ba mace ba, saboda mafi yawanci mace ba sulhu ta kai ba. Mafi yawanci mace tana karkata zuwa ga wadda attata ko wanda annata. Idan kana aure da yan mace sai kuka samu matsala, wato ko da kaga tana goyon bayan ka, in matsalar ta kai matsala za ta wato jaye ma ta kauce ma ta ci gaba da goyon bayan wadda attata. Shi yasa maza ake samu, mafi yawanci an fi samun adalci ga 'ya'ya maza sama ga mata. Don haka shi wannan mutum da za a samu, in ji Ibn Abbasin, ya zamo mutum ne na gari a danginsa. An fahimta ko? Yana da cikakken hankali, ga addini, ga adalci. Kada a je a samu wanda wato son rai ya cika masa zuciya, idan ya zo shi tashi ɗin ko nashin yake goyon baya. Surutun ku yana kawo mana nan, saurara mana. Don haka sai su zauna, in sun ka zauna, fa yanzurani ayyuhum almasai, su saurari kowane ɓangare. Shi namijin ya fara karantawa don shi abbabba. Me matsala tsakaninka da wanci? Tana kaza, tana kaza, ni ce ta bari ba ta bari, ni ce ta yi ba ta yi, ni ce kar ta hita sai ta hita. Ke ko mi an matsala? To in ce mai ya bari in ta bai bari in ta ko ina. Duk da gidanmu aka samu matsala bai bari in ce. Sai a ce a to abin da a daidai kai yanzu in hita wadda ta dace na, to Allah ka riƙa barin ta. Ke ko hitar da bata dace ba, ki bar cewa sai an barki. Kowa ya gamsu da haka yi, to shikenan sai ku koma gida, ko kuma dai wani abu mai kama da wannan. Sai malai ce wa in kana ar-rajulu huwa al-masi'u, idan mutum shi ya bai da gaskiya, namijin shi ya bai da gaskiya, to ya za a yi? Sai malamai suka ce haju anhum ra'atahu, tunda shi abai da gaskiya, To yanzu a sha makance tsakanin shi da mata ta, a ce ta koma gidansu. Wa qasaruhu ala nafaqa, kuma a tilasta sai ya ci gaba da ciyar da ita tunda bai da gaskiya. Wa in kanat al mar'atu hiya al musi'a, in matar ta abba ta da gaskiya, qasaruha ala zawjiha wa mana'uha nafaqa, to sai yanzu a ce ta zauna gidan kuma bai ciyar da ita sai ta gyara. Kaga wannan salo da Ibn Abbas ya ce abi, ana iya samun natija, wato sakamakon kyakkyawa a cikin shi. An bincika an ce to kai baka da gaskiya, ka gyara, ka ce a kai baka yadda baka da gaskiya ba. Sai a ce yanzu ba kai ba ita, tana gidansu, kuma dole sai ka ciyar da ita. A'a, ita ce ba ta da gaskiya, ce to ki gyara, ta ce a'a, ita gaskiya da gaskiyarta, ba wani gyara da za ta yi. Wanga matakin da an kaji ta faɗi tana nan a kai. Sai a ce to shi kenan, za ki zauna nan gidan kuma zai ciyar da ke ba sai in ke ji tsoron Allah ke gyara. Fa in ijtama'a ra'ayuhuma ala an yufarraqa, idan su waɗanda suka zauna suna sulhun suka yi ittifaki akan cewa kai waɗannan ma'aurata ba abin da ya illa raba tsakaninsu, fa amruhuma jaizun, sai suka ce an raba, dole sai ka sake ta, ko kuma a'a ki za a sake ki, sakin yayi, sai a ce ne sakata shi ke. Kamar yadda ya faru ba da dadewa ba, ma'aurata ne guda biyu, shi yana zarginta, ita tana musu, kullum haka suke. An yi sulhu, an yi sulhu har an gaji. Shine su magabatan suka ce kai, tunda abin yayi citura, kullum kana zarginta, ita ko kullum musuntawa ta kai, to sai a rabu. Aka yi rubuta mata takarda, shikenan aka rabu. Ta amma kuma daga baya sun koma kuma su daina zargin junansu ba. Kaga irin waɗannan sai su. Muhammadu ibn Sirin yake cewa ya samo magana daga Ubaida, yake cewa shahidtu Aliyan. Ubaida yake cewa na zo wajen Ali ibn Abi Talib a daidai wannan lokacin, waja'atuhu imra'atun, sai ga wata mata ta zo wajen Ali ibn Abi Talib wa zawjuha, da mijinta. Ta zo, mijin ya zo, ma kulli wahidin minhuma fi'am, kowane daga cikin su yana tare da tawaga mai goyon bayansa, yan gidan mijin da yan gidan matar. Fa akhraja haula'i hakman wa haula'i hakman. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce to ba haka za a yi ba, ku dangin mijin ku zo da wanda zai wakilce ku da kuma mijin, ku dangin matan ku zo da wanda zai wakilce ku da kuma mijin, abin nan da matar, sai a yi hukunci. Faqala Aliyu lil hakmaini, da suka fitar da waɗanda za su yi sulhun, sai Aliyu ya ce ma masu hukuncin, masu sulhun, a tadariyani ma alaikuma, kun san abin da yake kanku wanda dole sai kun yi shi? Tambaya ce. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce inna alaikuma, abin da yake wajibi kanku, in ra'aytuma an tushma'a, in ra'ayinku ya zo daidai akan cewa ma'auratan nan su ci gaba da haƙuri, su abin nan daure ma junansu, to jumi'tuma, za a haɗa su. Da an kai ƙarshe a ce yi haƙuri da matarka, ke ma ki haƙuri da mijinki, to shikenan, yadda a hakan za a tashi. Faƙalatil mar'atu, sai matar ta kada baki ta ce raditu bi kitabillahi li wa alayya. Wannan magana da Ali ibn Abi Talib ta faɗi, in dai haka Allah ya ce da manzon Allah, to na yadda hukuncin a kaina yake ko ni adda gaskiya, ma'ana ni abban da gaskiya na yadda, in kuma ni adda gaskiya na yadda, shine ma'anar li wa alayya, duk yadda ta kaya na yadda. Wa qala zawju, sai mijin ya ce ammal furqa fala, in dai aka sulhunta mu mu ci gaba da zama na yadda da wannan, amma a ce a raba mu ni kamar yadda ba. Faqala Aliyun kazabta, Ali ya ce kai ƙarya, in ta kai mu raba ku wallahi sai mun raba ku, don ba zai yi ba kana cin amanarta kuma ka ki ka gyara ka ce kuma ba a raba ku, in ta kai mu raba ku, raba ku za mu yi. Wallahi la tafra hatta tarda bi kitabillah, ba za ka bar wurin nan ba sai ka yadda da abin da Allah ya na hukunci a cikin littafinsa. Laka, kai adda gaskiya sai ka yadda, wa alaika, ko kai ne baka da gaskiya sai ka yadda. Aka kuma aka ƙare, aka yi sa'a aka haɗa tsakaninsu. Malamai sun yi ijima'i akan cewa waɗannan masu hukunci guda biyu da za su zauna su silwanta tsakanin namiji da mata ta, lahumul jam'u wat tafriqa, in sun kai ƙarshe ma'auratan nan su ci gaba da zama suna da wannan shari'a ta ba su dama.
In kuma sun raba, shari'a ta ba su dama. Da haka ko kotu aka zo, ba za su zama abin zargi ba. Don kada ka ɗauka ka kai kotu ka ce ai wani ya kashe min aure. A'a, ɗan uwanka na, ka yadda aka zaunar da kai da shi, ke ma ɗan uwanki ne, ke yadda aka zaunar da ke da shi, aka ga abin da ya zama maslaha tsakaninku. Don haka dole ne a yadda. Hatta Ibrahim Nakha'i yake cewa in sha alhakamani, idan masu hukuncin nan guda biyu sun ga damar an yufarrika bainahuma, su raba tsakaninsu, bi talqatin, da saki guda, a ce ka sake ta saki guda ko saka ta saki guda, aw bi talqataini, ko saki biyu, aw thalathin, kai ko ma saki uku, fa'ala, to aikata hakan. Wa riwayatun an Malikin, ɗaya daga cikin ruwayan Malik ne. Kaga wannan shine hukunci kusan mai bi mana ƙarshe, domin idan aka yi hakan to ko dai a zauna lahiya ko a rabu. Duk abin da ya zama maslaha, masu hukuncin nan guda biyu za su iya zuwa da shi. Don wani auren ƙara ma a rabu ya yi mutunci. Kullum ana nan to za a ci gaba da cin zarafin juna, rikicin har ya ƙetare ma'auratan, ya kai zuwa ga iyaye, ya kai zuwa ga dangi, sai ga matsala kullum faɗi take ƙarawa. Amma in an ka dakatar da ita suka rabu, kowa ya je ya nemi wanda ya dace da shi. Allah, muna roƙonka ka zauna da aurarrakin mu lahiya. Na'am.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Ciao, bayan bayani dangane da abin da ya shahi rayuwar aure da zamantakewa irin ta aure da irin hukuncin da ya kamata a ɗauka in an samu matsala, sai Ubangiji ya ba mu wato umarni mafi girma, shine na bauta masa shi kaɗai ba tare da yi masa shirka ba. Wa abudullaha, ku bauta ma Allah, in ji Allah. Ku bauta ma Allah. Wannan shine babban aikin da Allah ya halice ku don shi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halinci jinsin ɗan adam ba da jinsin aljani kawai sai domin su bauta ne. Wannan ibadar don ta aka yi mu, wajibi ne mu santa kuma tashi tsaye haikan wajen yinta, ba ran da za mu barta sai lokacin da mutuwar mu ta zo. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Al'allamatu Sa'di yake cewa ya muru ta'ala ibadahu, Allah yana umurta bayansa bi ibadatihi wahdahu la sharika lahu, cewa a ci gaba da bauta masa shi kadai, kada a yi masa shirka. Wa huwa dukhulu, abin da ake nufi da wannan bautar shine a tattara, ka tattara komi da komi naka, ka shiga ta tariki ubudiyyatihi, ƙarƙashin bautar Allah, ka zamo tsurun bawa ga Allah madaukakin sarki, ba ga wani ba, ga Allah madaukakin sarki. Wal inqiyadu li awamirihi, ka jayi zuwa ga dukkan umarnin da Ubangiji ya bayar. Duk abin da Allah ya ce ka yi ɗin baka da ja, gangan jikinka da dukiyarka da duk abin da kake mallaka, kana jiran umarnin Allah ne, kuma da umarnin Allah ya zo za ka aikata shi daidai gwargwado ne. Wanda yake dole za ka yi a dole, wanda yake mustahabi za ka yi daidai gwargwado. Wa abudu rabba wa abudullaha wa nawahihi, kuma duk abin da Allah ya hana za ka hannu, wanda yake haramun za ka nisance shi, wanda yake makaruhi kuma shi ɗin ma za ka yi iya ƙoƙarinka. Kuma lokacin da za ka bauta ma Allah, ka narke ƙarƙashin bautar Allah Maɗaukakin sarki a matsayinka na bawa, kana mai jayuwa ga umarnin Allah, kana mai hannuwa ga hane-hanen Allah, muhabbatan za ka yi wannan ne kana mai so da ƙauna. Na'am, lokacin da ka nuna kaskanci zuwa ga abin da lokacin da kake ibada zuwa ga Allah, za ka yi ne kana mai so. Haka ake bauta ma Allah, ana bauta ma Allah ne tare da su. Kuma wannan ita ce cikakken bauta.
Kar ka bauta ma Allah bisa tilas, Allah ya hida nan, kuma kai ma bai kamata kai ma Allah hakan ba. Saboda in ka kalli kanka zaka ga Allah ya yi ka ne domin ka bauta mai, sannan kuma ya taimaka ma da ababen more rayuwa don ka ji daɗin bautar. Duk wani arziki da Allah ya baka domin ka ji daɗin bautar ne ya baka shi, da lahiyar jiki da dukkan abin da yake taimaka ma kana jin daɗin rayuwarka, ba abin da Allah ke so. Ma uridu minhum min rizqan wa ma uridu an yut'imun. Ba wani arziki ne nake son su bani, kun ban nuhin su ciyar da ni. Abinda ɗaya nake so su samar da wannan bautar. Da haka kana bauta ma Allah, kana son Allah madaukakin sarki, kuma kana mai kaskantar da kai zuwa gare, wa ikhlasan lahu, kuma bautar shi kadai kake ba. Duk abin da Allah ya ce shi kadai kake ba, fi jami'il ibadat, cikin dukkan abin da ake kira ibada. Az-zahira, wadda a bayyane, mai irin kalmar shahada da kake hurtawa, sallah, azumi, hajji, zakka, da dukkan wasu ayyuka da kake yi, kana yi ne don Allah. Wa batina, da kuma bautar da a cikin zuciya. Aiko da bautar da ake yi a cikin zuciya, akwai ayyuka na bauta a cikin zuciya, irin shi kansa ikhlasi, tawakkali, dogaro da Allah kenan, koma ma Allah madaukakin sarki, inaba kenan, da jin tsoron Allah, da duk wani nau'i na bauta wanda zuciya su take yi, kana yi ne don Allah. Duk wannan fa bisa faɗin Allah da yake cewa: qul, ya annabi Muhammad, ka gaya ma duniya, inna salati, lalle sallar da nake yi, wa nusuki, da ibada ta ta yanka, wa mahyaya, da rayuwata gaba ɗaya, wa mamati, har zuwa mutuwata, lillah, din Allah ne, ban da ta cewa sai abin da Allah ya ce. Duka suluki na gaba ɗaya, tahiyar rayuwata bauta ce sai abin da Allah ya ce. Wani Allah? Rabbil alamin, wanda ya halicci bayu, yake mallakar su, yake juyar da su yadda ya ga dama. La sharika la, ba wanda ya isa ya zamo abokin tarayya ga Allah a cikin rayuwata, babu shi. Allah kaɗai ne nake ba rayuwata zuwa mutuwata. Wa bidhalika umirtu, kuma wannan shine umarnin da aka yi min, wa ana awwalul muslimin. Haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari wajen bauta ma Allah madaukakin sarki. Kuma babban abin da ake buƙata, samar da ikhlasi a cikin wannan bautar. Abu na biyu, mu san bautar, duk abin da za mu yi, mu san yadda an ka ce mu yi shi. In za mu yi shi, ko mu yi shi don Allah. In za mu yi shi, mu yi shi muna biyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan su ne sharuɗa na kowace bauta wadda ba za ta karɓu a wurin Allah ba sai ta kammala su. Sai Allah ya ce: wala tushriku bihi shay'a. A garin bautan nan, wala tushriku, kada ku tara shay'an, komi, bihi, da Allah a wurin wannan bautar. Shay'an, komi ne, komi karancinsa, in dai aka ce wannan abu na Allah ne, to kar ka gabatar da shi ga wani Allah, zai kai ka wuta. Mala yake cewa in an ce shirka, huwa taswiyatul makhluqi bil khaliqi, ka daidaita Allah da wani. Asa wannan ai zalunci. Ka daidaita Allah da wani, ba Allah da ya halicce ka ba, duk da mahaifin da ya haihe ka. In ka ce wani matsayin shi ɗaya da mahaifina, ka zalunci mahaifinka. To ballantana Allah da ya halicce ka, ba ka ya samar da kai, sai ce ga aikin da nake son in yi, sai ka ce eh Allah, na yadda zan maka, amma kuma dole da kai da wani zan ba. Sai Allah ya ce a'a, to ni na wadatu, ba wani, ni na bar mai. Zaka zo wuri na kuma zaka gane kuranka. Yaya ake daidaita Allah da wani Allah? Bi sarfi ayi nau'in min anwa'il ibada. A ɗauki wani nau'i daga cikin nau'ukan ibada wanda Allah ya nisaho su, ya ce a bashi shi kaɗai, sai a ba wani Allah. Kamar yadda muka karanta a kwanakin baya, shirka ga ta nan ƙarara, ana tallata kuma mutane suna saye a cikin garurukanmu. Za ka buɗe rediyonka da kanka ka je wani bawan Allah daga cikin waɗanda suke kira a yi ma Allah shirka, suna tallar su za su iya hawa kujera Allah su yi wasu ayyukan da Allah shi kaɗai yake iya yin su. Ce za su azurta ka a matsayinka na talaka, kana kasuwanci baka da kwastoma, ka zo wurinsu za su baka. Kina buƙatar haihuwa, ki zo wurinsu za su baki. Kina buƙatar mijin aure, ki zo wurinsu za su baki.
Kana buƙata aikin gwamnati a matsayinka na wanda ya ƙare makaranta, ga takardu a je, ka je wurinsu. An yi ma transfer daga wani wuri zuwa wani wuri, baka da buƙata, ka zo wurinsu. Kana ɗan siyasa, kana neman wata kujera, ka zo wurinsu, za ka samu. Kuma wallahi suna zuwa ɗin. Matan suna zuwa, mazan suna zuwa. Waɗannan ayyuka da ire-irensu Allah kaɗai yake yin su, amma ka je wajen wani Allah yi maka, zuwanka wajen wani Allah yi ma wannan naɗa boka ne ko malami, wallahi shirka ne. Zai wani ce, a to kuma kuna wani wannan magana, mu mun gwada mun ga akwai ci. Sau da yawa mutum ya je kuma ya dace, mai da wata baiwar Allah ta buɗe baki take ce min, tana da wata budurwa, budurwar nan ta daɗe bata samu miji ba. An kai ta wajen wani malami ya yi aiki kuma aikin ya ci. Kaga wannan da wahala ka raba ta da shirka. Wa ke ba da miji ba Allah ba? To ya ƙi bata, sai da aka je wajen wannan malamin sannan ta samu, kenan wa ya bata? Abinda ba ku gane ba shine, duk abin da kun ka gani Allah ya yi shi. Mun yarda da wannan tauhidi, babu abin da ba Allah ya yi ba. Kuma duk abin da zai faru Allah ne zai faru da shi. Ta amma idan Allah ya yi nufin ka ɓace saboda baka da zuciya ƙwarai, sai ya jingina biyan buƙatar ka lokacin da ka je wurin boka, wanda ko baka je wurin bokan ba lokacin yayi. Amma domin a ƙara ɓatar da kai saboda kai ɓatacce ne, sai a barka sai lokacin da ka je wurin boka sannan buƙatar ta biya. Wa illa boka me ya iya ma kansa, ballantana ya ma wani. Akwai wani malami na san shi, amma boka ne. Yana nan kuma har yanzu bai rasu ba. Muna magana da shi a wani wuri da muka je lokacin umra ne, mun je aikin umra. Shine yake cewa idan ka wane kana son duk shekara ka dawo, akwai yadda za a yi. Wani yake faɗa ma wannan, ya ce, "Masha Allah, malam, ya za a yi?" Abu ɗaya, mu koma gida. In dai duk shekara kana son ka dawo umra ko hajji, wallahi akwai wanda za a yi. Muna dawowa ba da daɗe ba, sai na ga malam a ƙasa babu mashin, tunda na san yana da sabon kasiya. Ni ce, "Malam, ina mashin?" Ya ce, "Wallahi ɓarawo ya ɗauke." Ya ce, "Malam, ya aka yi ɓarawo ya ɗauke ma mashin?" Ya ce zai kawo shi. To a yi yanzu da muke magana ɓarawo bai kawo shi ba. Kuma wannan malami yana nan ana zuwa wuri ne kuma yana aiki. Yasa ba wani abu, yaudara ce take tattare da su. In ka ga buƙatar ka ta biya lokacin da ka je wurin su, to Allah ne yake son ya batar da kai don zuciyarka ba ta da kyau. Allah ya sa mu gane. Haka ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Duk abin da muke so wallahi da wanda ba mu so duk suna hannun Allah. Mu sai Allah ya yi muna, ba sai mun je wajen bokaye ba ko malaman duba ko malaman tsibbo. Kishiyoyi ne na Ubangiji. Ba ga Allah maɗaukakin sarki wato ya kore ma kansa shirka, ya ce kada mu yi shirka, wala tushriku bihi shay'an. Malam Nasiru Sa'adi yake cewa fallahu naha 'ani shirki bihi, Allah ya hana ayi tarayya da shi, la shirkan asgar wala akbar, ba karama ba ba babba ba, babu wanda Allah yake so. Kuma wanda za a shirkan nan da shi ko ni girma ne, ko da mala'iki ne, Allah ya ce a wurin shi daban, shi bawa ne, ni ne Ubangiji. Ba mala'iku suna da girma a wurin Allah ba? Kalli ba matsayin su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba su sabo, amma duk da haka Allah bai yarda a ɗauki wani nau'i na ibada a ba su ba. Wala nabiyan, ko annabi, kowane irin annabi, kai ko da ɗan gatan Allah ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu iri shi kuma za a samar da iri shi ba, amma duk da shi ba a ɗaukar haƙƙin bauta a bashi, don shi ma bauta yake yi. Ba a bauta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da wasu ba su gane ba, kuma suna siffanta waɗanda suke faɗin irin wannan magana da rashin son Annabi Muhammad. Kai ne baka son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda haƙoƙi ne guda biyu, haƙoƙin annabi daban, haƙoƙin Allah daban. Ka ɗauki haƙoƙin Allah ka ba annabi, sannan kuma wai ka ce kana son annabi a lokacin da ka yi shirka. Ibn al-Qayyim ya ce lillahi haqqun La yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala qurbani. Haƙoƙi ne guda biyu, kowa da nashi. Haƙoƙin Allah suna nan, haƙoƙin Annabi suna nan. Idan ka ɗauki haƙoƙin Allah ka ba Annabi, ko ka ɗauki haƙoƙin Annabi ka ba Allah, wannan ya nuna kai baka san Allah ba, baka san Annabi ba. Wai wani ɗan sanda ne, kayan a gano ya samu taɓin hankali, an ba shi sitawa, ya kai sita ɗaya, amma kuma da ya zo ofis kowa sare ma ya kai, hatta da kurtu. Sai da aka zauna da shi aka ce, kai hatta da waɗanda ƙanana kana sare musu. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Ya ɗauki wani haƙƙi ya ba waɗanda ba su cancanci wannan haƙƙin ba, sai aka yi mai faɗa, aka daidaita ƙwaƙwalwa ce. Daga baya dai aka gano akwai matsala tattare da shi. Wala waliyan, ko wani waliyi ba a ɗaukar haƙƙin Allah a bashi. Amma yanzu waliyai sun zama ababen bauta. Saboda mi? Ba a san waliyan ba. Waɗanda ba waliyai ba an ƙera su a matsayin waliyai. Waɗanda suke zancen waliyai sun mayar da waliyai wasu mutane ne da Allah ya riga ya ƙera kuma sun wuce. A wannan kuskure ne. Waliyai mutane ne wanda koyaushe ana iya samun su. Kai kana iya zama waliyi, aran ma yana iya zama waliyi. Wace hanya za ka bi ka zama waliyi? Ka samu imani da takawa, shikenan. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ga imani, ga takawa. Naka duk wanda ya hika imani da takawa ya hika waliyantaka. In kana da imani da takawa, kai waliyi ne. Bayyana karama kuma a hannunka wani abu ne na daban. Akwai waliyan da karama bata bayyana a hannunsu ba, akwai kuma waɗanda ta bayyana a hannunsu. Sannan in ka ga mutum yana ikirarin shi waliyi ne, kuma karama tana bayyana a hannun shi, yana faɗa ma al'umma, ba waliyi ba ne, shaidani ne. Saboda sha'anin karama ɓoye ta ake yi. Allah ya bayyana da wata karama a hannunka, to ɓoyewa kake yi, kada mutane su ɗauke ka wani na daban. Saɓanin mu'jiza da Allah yake bayyana wa hannun wani annabi, ita ko sha'aninta a bayyana, saboda mi? Ana ƙalubale da ita. Wala shaykhan, ko wani shehi ba a ɗaukar haƙƙin Allah a bashi. Yanzu shehannai sun zama ababen bauta. Magana za a yi, maimakon mutum ya ce Allah, sai ka ji ya faɗi sunan wani shehi. Ai kuna ji? To me ake nufi? In za a kira, wa ya kamata a kira? Ba Allah ba? To don me za ka kira wani Allah? A yi magana kuma sai su ce wai ana zagin shehunan su. Me zagi a ciki? An ce a bar kiran kowa yayin saukan musiba sai Allah, wannan shine zagi. Wala imamun, ko ni imami ba a kira ne. In za a kira, Allah ake kira. Ka kira wani Allah, ka yi shirme. Amma sai ana ta misali, misalin wato sai ka yi mamaki, wai mai ilimi ne yake wannan misali. Wai idan ana nan ana zaune, sai wuta ta tashi a gidan wani, sai aka kira masu kashe wuta, suka zo sai suka kashe. Yanzu lokacin da wannan wutar ta tashi, da ka ɗauki waya, wa ka kira? Masu kisan, masu kashe wuta ne kira, sai suka zo suka kashe. To yanzu sai a ce ka kira wani Allah. Kuna fahimtar misali? Wa ya kamata ka kira a daidai wannan lokacin bisa da'awar masu cewa ba a kira wani Allah? Allah za ka kira, ka ce ya Allah, gobara gidana, ko a'a, ‘yan kashin wuta za ka kira? Kuna gane misali? A ‘yan kashin wuta za mu kira. To yanzu yaya ‘yan kashin wuta suke da waliyan Allah? Wai haka ake kawo waɗannan misalai? Allah Ubangiji ya shirya da mu. Haka ko wani daga cikinsu, daga cikin halittu, waɗanda duk waɗanda za su kira ba, duk waɗanda za ka kira ba su mallaka ma kansu wani amfani, ballantana cuta ko mutuwa ko rayuwa ko tayarwa. Yanzu masu kiran Shehu Usmanu Dan Fodiyo saboda suna son alkhairi ko a kare su daga sharri, don Allah ina shehu yake? Ba yana cikin kabari ba? Ba ya rayuwa a ban ƙasa ba? Yayi, to me yasa ya mutu? Da mutuwa da rayuwa, wacce ya kamata mu zaɓa? Ba rayuwa ba? To wanda bai iya hana kanshi daga mutuwa ba, ta yaya za ka kira shi ya zo ya amfane ka? Allah ya shirye da mu. Wata kisa da ake ba zuwa, wai wani yana cikin ruwa, an ce ɗan ɗan bihillaci ne. Can cikin ruwa, ruwa suna son su haɗe shi, Akwai iccen jema tsaye, yana shehu, shehu, shehu. Billaci ya ga ɗa ne zai nutse, ya ce, "Kai, saki shehu, kama jema." Amma ita shi Allah ya tsawo. Da haka abin da yake wajibi ayyananne shine mu tace bauta ga Allah madaukakin sarki wanda yake da kammalallar, wata ainihin a wanda yake da alkamal mutlaq, kammalalla sakakka, kamala ta sakewa wanda ba ta da kaidi kuma ta kowace fuska. Allah shine mai halittawa, Allah shine mai mallakar abin da ya halitta, kuma duk yadda halittar nan ta kasance Allah shi ya juyar da ita. To ina wani na biyu? Babu shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mu'adh ibn Jabal, atadari ma haqqullahi alal ibad? Mu'azu, ka san haƙƙin da Allah ya dora ma bayu? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Mu'azu ya ce Allah da manzon Allah sun sai suka fi sani. Qala, ya ce an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Abinda haƙƙin Allah ga bayu su bauta mai kada, wato abinda haƙƙin Allah kan bayu su bauta mai kada su yi mai shirka, shi dai Allah yake nema da gare ka. Thumma qala, sannan ya ce atadari ma haqqul ibadi ala Allah? To ka san haƙƙin da Allah ya ɗora ma kansa, wato na bayunsa? Ma'ana kamar mu muna da haƙƙi ga Allah, amma ba wai haƙƙin dole ba ne sai ya ba mu, shi ya cancantar da kansa wannan haƙƙin. Sai ce idza fa'alu zalika Allah yu'adhibuhum. In sun kai tauhidi ba su yi shirka ba, Allah ba zai musu azaba. Ya ku bayan Allah masu buƙatar rahaman Allah, mu nisanci shirka. Ita shirka idan ka nisance ta tun a wannan rayuwa ta duniya, sai Allah ya taimaka ma, ya agaza ma, ya raba ka da kowane irin jirabi. Amma in ka ɗauki zuciyarka ka rataya ta ga wani Allah, to za ka shiga cikin wahala tun a wannan rayuwa ta duniya, bale in an je barzaku, bale in an tashi alkiyama. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Umarni na uku sai Allah ce wa bil walidaini ihsana, game da mahaifanka guda biyu, mamakka da babanka. Ana fahimta? Sai Allah ce ihsana. Wannan masdari ne ihsana, ma'ana ahsana yuhsinu ihsana. To me yasa aka aikatar da masdari, aka bar fi'ilin shi na madi da mudari'i da amri da duk wani kala da ake samu daga nan? Domin a faɗa masu fa iyaye in za a yi musu ihsani ba ƙarami ba ne. Duk inda ihsani yake tattaro shi za a yi a yi musu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya iyaye su ne sanadiyar samuwa ka wannan rayuwa ta duniya, kuma sun kyauta ma lokacin da suka yi aure suka samar da kai. Inda Allah bai kaddari ma wannan ni'ima ba, sai ka ji ana ta kuskus kus. Me suke cewa? Bai da uba. Ce bai da uba, kai mu mun sani, mu da yan shekaru mun sani, shege na tsaye. Da za ka ji ana ta faɗi. Lokacin da wannan mutum gana ta kawo ga kunnen kai, ya za ka ji? Mutum nawa ya bar gari saboda an samar da shi babu uba? Akwai uban amma ba a san shi ba, kun ba shi ne uban nashi ba, amma gashi da uwa ce. Wannan sai ya zama matsala gare shi. Kuma duk yadda ubanka yake, ƙara a ce kana da shi bisa ga baka da shi. Duk yadda yake, ce makawo da kuturu, guru, talaka talat, kullum cikin rashin lahiya, gashi kuda suna ta biya ta, wallahi ya yi bisa ga a ce baka da shi. Wa uba ne wannan gurmun, wannan makahun, wannan kuturun, wannan mai bara, wannan mai roƙon, almuhimmu dai yana da shi. Ba ƙaramar ni'ima ba ce iyayenmu suka yi muna. Sau da yawa saboda girman haƙƙin iyaye zaka ga Allah ya haɗa shi da nashi haƙƙin. Gashi wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsana. Haƙƙin shi ɗaya faɗi, sai ce to kuma haƙƙin mahaifa, ka bani nawa haƙƙin, eh to mahaifanka. A wani wuri ya ce anishkur li wal walidayka, in dai har zaka gode min, to da ka gode min, gode ma mahaifanka. Duk abin da yake godiya a nawa matsayin ka bani, to su ma mahaifanka kalli nasu matsayi, abin da yake godiya ka ba su. A wani wuri ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ubangijinka yayi hukunci kar ka bauta ma kowa sai shi, dangane da iyaye a kyautata musu, duk inda kyautatawa take a yi musu. Ma'ana ku kyautata musu Ta hanyar kyakkyawan magana, bil qawlil karim. Duk lokacin da za ka magana da mahaifinka, to ka zabi kalmomi masu daɗi, ka ainihin wato ƙero ma'ana, sai ka zuba ta cikin kalmomi masu daɗi, sai ka faɗa ma mahaifinka. Ka gama naka aiki. Idan suka kai ga kunne ne, sai ka ga ya ɓata rai, bai ji daɗin su ba, to kuma ka yi ƙoƙarin zuwa da wasu domin ka gyara wannan zuciyar tashi. Kullum haka ake tafiya da mahaifi, bil qawlil karim wal khitabul latif. In zance ne tsakaninka da mahaifinka, ya zama mai taushi. Wal fi'lul jamil, in za ka yi mai aiki, ya zama kyakkyawan aiki ne. Bi ta'ati amrihima, ko yaushe mahaifiyarka, mahaifinka suka baka umarni, maza maza ka sadar da wannan umarni, in dai ba na saba ma Allah ba ne. Wajtinabu nahihima, duk lokacin da sun kace kar kai, to kar kai, kar kai, to kada kai. Na zo na ga wani yaro, ana bani labari ne, ya bani shawa, yana biyan wani makudan kuɗi. Sai aboki ne yayi tambaya, yana tambaya ta, ya ce wai idan mutum yana bin wani kuɗi, shin yana iya ƙyale shi? Sai ni ce a'a, Annabi ya ce duk lokacin da ɗayan ku ya bi wani mai kuɗi, kuɗi mai wadata, to lalle ya bi sai an bashi abi ne, lalle ya iya ƙoƙari ne. Wani bawan Allah ya ji wannan hadisi, yana biyan wani mawadaci kuɗi. In ya tashi tahiya wurin biyan bashi, da ɓota yake zuwa, ɓota wannan, ya kama bugun gida ne gan gan, dole ya biya shi. To sai bawan Allah nan da yake neman fatawa sai ya ce abokina ne wane, yana bin wani kuɗi, amma ya hana mai kuma ya ƙyale shi. Sai ɗayan abokin nasu na ukun sai ce a'a malam, abin da ke faruwa, mamarsa ta ce kai ya sake magana kuɗin nan. Sai ce to tun da mamata ta ce kai in sake magana kuɗin nan, ko nawa ne, wallahi ba zai yi magana su ba. Yaron ya birge dan Allah ko bai birge ba? Haka ake so biyayya zuwa ga mahaifa. Kuɗi suna da matsayi a cikin zuciya, amma mahaifiyarsa ta taka masa birki kuma ya ce ba zai sake magana su ba. Mahaifa ba ƙanana ba ne. Wal infaqu alaihima, kuma duk lokacin da suke buƙatar ciyarwa, in talakawa ne, a ciyar da su. Yi iya ƙoƙarinka wajen ƙare ƙarhinka ka ciyar da iyayenka. Amma akwai wani yana nan, mahaifan da suka yi sanadiyar zuwan shi a wannan rayuwa ta duniya ba komai ba ne a wuri ne, kuma yana da dukiyar, amma suna wahala. Allah Ubangiji ya yi mana sauƙi. Wal infaqu alaihima, saboda lada mai yawa ake samu. Wa ikramu man lahu ta'alluqun bihima, duk wanda yake da alaka da iyayenka ka riƙa girmama shi. Abokansu na zamantakewa da na sana'a da na kasuwanci, duka riƙa girmama su, zumunsu ka riƙa girmama su. Wasilatur rahimi allati la rahima laka illa bihima, duk zumuntar da tsakanin mahaifanka da wasu, suna nan ko ba su nan, ka ci gaba da sadar da ita. Wal ihsanu walil ihsani lidhani, in baka san ihsani ba, to bari ka ji, yana da kishiyoyi guda biyu. Al isa'atu, munanawa. Duk wanda yake munana ma iyayensa, to ya saba ma Allah madaukakin sarki da ya ce ai ma iyaye ihsani. To akwai da dama kuma waɗanda suke saba ma iyayensu, munana musu. Kaga uban yana cikin halin takaici saboda ɗansa. Wani ma har zaka ga uban shi ya zubar da kwalla saboda shi. Wallahi duk wanda uban shi ya zubar da kwalla saboda shi ta bakin ciki da damuwa, sai ya shiga wutar jahannama, sai in Allah ya gafarta masa. Abu na biyu, adamul ihsan, da rashin kyautatawa. Ko baka munanawa, in baka kyautatawa, har yanzu ka saba ma Allah. Akwai waɗanda suna da amma ba su iya kyautata ma iyayensu, suna da ɗin amma ba su iya kyautata ma iyayensu. Akwai wanda zaka ga yana taɓarin kuɗi a waje, amma tsakanin shi da mahaifiyar shi sai ta haɗa shi da Allah, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, sannan ya ɗauki abin da bai taka kara ya karya bai bata. Za ta nemi 10,000 gare shi a lokacin da yana iya kashe 100,000 bai damu ba, amma da kyar da wala haula ya bata 5,000. A lokacin da wani na daban ko wata ta daban za ta iya neman 100,000 kai tsaye, sai a yi mata transfer kai tsaye. Ma'usa ba kowa ba ce. Bari ka ji wata kissa. Lokacin Annabi Musa alaihi salam, in yana addu'a, fi du'aihi abin da yake cewa: "Ya rabbi arini rafiqi fil janna." Ya Allah, ka nuna mini abokin zamana a aljanna. Ga Annabi Musa akwai dubara ko? In an nuna mai abokin zama ne a cikin aljanna, shi dan ina ne kenan? Ya zama dan aljanna.
Fa auha Allahu ila Musa, sai ga Allah ya aiko ma Annabi Musa, ya Musa, ya kai Musa, awwal rajulin yamurru bika sayakunu rafiquka fil janna. Zauna akan titi, duk wanda ya fara wucewa shine abokinka a aljanna. Yusuf ya taso, mu tsaya ko mu ci gaba? Yace shine abokinka aljanna. Fa idza bi rajulin min awwamin nas la ya'rifuhu Musa, sai ga wani mutum ya zo wucewa, tunda an ce mutumin da ya fara wucewa a wannan titin da kake zaune shi ne abokin zamanka a cikin aljanna. Sai ga wani mutum wanda ba kowa ya san shi ba ya zo wucewa, shi Musa bai san shi ba. Wa kana Musa ya taqidu annahu rajulun ma'rufun indahu, da ko Musa abin da yake tunani wani mutum ne sananne a wuri ne wanda kowa ya san shi da ibada da tsoron Allah, wa ma'rufun bi salahi bainan nas. Falam yaqul lahu Musa shay'an, da wannan mutum ya wuce Musa bai ce mai kala ba, sai ya ƙyale shi. Wa inna ma tabi'ahu li yara halahu wa amalahu, ya bi shi ta baya don ya ga yanayinsa da aikin da ya kai wanda ya sabbaba mai samun gida a cikin aljanna har zai zama wa makwabcin Annabi Musa. Fa wajada Musa ar-rajula yadkhulu baitan, sai Annabi Musa ya ga wannan mutum ya shiga wani gida, fihi imra'atun ajuzun, a cikin gidan akwai wata mata tsohuwa tugub. Fa sallama alaiha, sai wannan mutum, wannan dan matashin, ya ma wannan tsohuwa sallama. Thumma akhadha, sai ci gaba yashwi laha lahman, yashwi laha lahman, yana dafa mata nama, anta anta take so, yana dafawa, yana soya mata. Bayan ta soyu, thumma at'amaha, sai ya ciyar da ita, fi famiha, a bakinta, yana ɗauka yana sa mata a baki, qit'atan qit'atan, tsunke tsunke. Thumma gasala laha famaha, da ya kare sai ya wanke mata baki, wasa kaha, ya ɗauko abin sha ya bata. Thumma nazzafa albaita, ya tsaftace mata gida, wa rattabahu, ya tsara komai na gidan. Wa akhiran kharaja min albayt, ƙarshe sai ya fitowa ta. Falamma kharaja min albayt, yana hitowa gida, Musa yana tsaye yana kallon abin da ka faruwa. Sallama alaihi Musa, sai Musa ya ce mai assalamu alaikum. Wa qala lahu ya fulan, Musa ya ce mai wani, man hadhihi al-ajuz, wannan tsohuwar kwa, allazi dakhalta baitaha wa fa'alta kaza wa kaza, wanda ka shiga gidanta kai maka kaza da kaza da kaza. Fa qala ar-rajul, sai mutumin ya ce hadhihi ummi ya nabi Allah, annabin Allah, wannan mamata ce. Fa qala lahu Musa, sai Musa ya ce mai wa hal tad'u laka ummuk, mamaka tana maka addu'a? Qala na'am, ya ce eh wallahi tad'u li, tana min addu'a, wala ha du'a la tughayyiruhu, addu'a ta kai min kullum, kuma addu'a guda ce ba ta canza ta. Qala Musa, sai Musa ce wa bi mata da'u laka ummuk, wace addu'a mamaka take maka? Qala ya ce taqulu da'iman fi du'aiha, kullum in ni bata abinci abin da take ce min Allahumma ja'al ibni hadha ma'a Musa ibn Imran fil janna, ya Allah ka sa wannan ɗanawa ya zamo abokin Annabi Musa a cikin aljanna, makwabcinsa. Qala Musa, sai Annabi Musa ce abshir abshir ya Abdullah, albishirinka albishirinka bawan Allah, faqad istajaba Allah du'aaha, Allah ya karɓi addu'arta, wa anta wallahi rafiqi fil janna, kai ne abokina a cikin aljanna. Ya ku jama'a, muna son mu shiga aljanna, to mu kyautata ma iyayenmu, musamman waɗanda suke da sauran iyaye a rayuwa. Duk mutumin da yake da mahaifi da mahaifiya a raye, billahi lazi yana da damar shiga aljanna. Wanda ma yake da ɗaya daga cikin su, wallahi yana da damar shiga aljanna. In ya ga dama ya sa ƙafa ya shuri da ita, in ya ga dama ya kiyaye. Waɗanda kuma nasun sun ka wuce kamar irin mu, sai dai a yi musu addu'a Allah ya musu rahama. Amma duk wanda ya rasa mahaifa, wallahi ya rasa babban jigo na shiga aljanna. Allah ka ji kansu da rahama. Ka nemi addu'a mahaifiyarka ta alkhairi, ka nemi addu'a na mahaifinka na alkhairi. Ka san mahaifiya ta ɗan sauƙin, an yi sauƙin samun addu'a su ko? Kamar yadda wani yake cewa, ce ka san shi boss ɗin sai kai da gaske sannan ya ce Allah ya ma albarka. Amma ita ɗan abu kaɗan, kun gane boss ci ɗan abu kaɗan in kai mata sai ta ce Allah shi ma albarka. Akwai wani bawan Allah mai hikima, ya zo da shi da aboki ne, ce mu je in sai mama ta nama. Ya zo ya ce a bashi balango na 2000, don abin bai yi tsada ba. An fara yankawa sai ce kai ba ni na ₦1000. Sai ce garin yaya mama ka ta, aboki ne ce mai mama ka ta za ta sai mana ba na 2000, ka ce a mai na 1000. Ya ce a'a, bari a yanka na 1000, zan sai kilishi na 1000.
Sai saya mata balangu na naira 1000, ya siya mata kilishi na naira 1000. Yana zuwa sai ce, "Mama, ga nama, balangu ne." Ta ce, "Masha Allah, Allah shi yi maka albarka." Bayan ta amsa ta aje, sai ce, "Ga kuma kilishi." Ta ce, "Masha Allah, Allah shi maka albarka." Sai ce ma aboki ne, "Ka ga dalilin rabawa, inda balangon ɗaya na sayo da addu'a guda zan samu, yanzu nawa na samu? Biyu." Kuma yana nan a raye, albarka ta bi shi. Kamar yadda in suka yi maka mummunan addu'a, wallahi kama ta kai. Wannan ga hili mun gani, yaro ne takadari, ya zo yana abin da bai kamata ba, sai uwa ta ce, "Kai, Allah ya ƙone ka." An ɗibi shekaru, a lokacin ana hawan mashin ɗin da muke kira ɗan toris ko, wanda za ka ga matashi ya shiga gida ya yi ma mashin ɗin shi sabis da kai ne, ba sai an je wurin makaniki ba. To yana shiga gidan, yayan shi ya yi sabis, ya bar man fetur, kingin man fetur wuri. Kawai da zuwa yaro, dama takadari ne, sai ya ɗauki kwanon, sai ta san ba inda ake dahuwa abinci. Kawai sai kwata ta kama shi. Tsakanin addu'a da ta yi mai da wutar ta kama shi, ba a yi minti 5 ba, sai gashi yaro ya hito da gudu yana, "Jama'a, a kashe min wuta, a kashe min wuta." Sanadiyar addu'a wa? Addu'a mahaifiyarsa. Da haka ko dai addu'a ka, ko mahaifiyarka ta yi ma addu'a da wannan halshi ko kuma da harshen yanayi, addu'a ta ƙwarai ko mummuna, wallahi za ta iya kama. Allah Ubangiji ya gafarta mahaifanmu waɗanda suke raye, kuma Allah ya ba su ikon kyautata ma mahaifansu. Abin da mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta muna. Muna lokaci, bari mu karanta tambaya ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. To bari mu karanta wannan dai ta fara. Yace, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." An ga na yi wannan ba sai yayi wannan ba.